Rabiu Thani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 13 ga watan Oktoba na shekarar 2024 miladiya. Sai a ta zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Ahmad Kabo Idris. Wasu 'yan bindiga sun harbi babban daraktan hukumar kare haƙƙin al'umma ta jihar Zamfara, Janar Lawal B. Muhammad mai ritaya, a lokacin da suka kai hari kan masu ababen hawa a ƙauyen Kuciri da ke karamar hukumar Tsafe a can jihar Zamfara yau Lahadi. Rahotanni sun ce 'yan bindigar tare da sun tare hanyar Funtuwa zuwa Tsafe mai cike da cunkoson jama'a da yammacin yau, inda suka farwa masu ababen hawa, ciki har da babban daraktan hukumar nan ta CPG. Har wa yau 'yan bindigar sun yi awon gaba da fasinjoji da dama a yayin sumaman. Wata majiya daga ma'aikatar tsaron cikin gida ta jihar Zamfara da ta so a sake sunanta ta tabbatar wa jaridar Daily Trust faruwar lamarin. Majiyar ta ce yanzu haka shugaban yana karɓar kulawa a asibiti da ke Gusau, babban birnin jihar. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama Simon Peter Ogofo, ɗan asalin ƙasar Thailand, da ya shigo da kilogram 13.30 na hodar Iblis da darajarta ta kai sama da biliyan 3 da miliyan 192 filin tashi da saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke jihar Lagos. Kakakin hukumar ta NDLEA, Femi Babafemi, shi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar yau Lahadi a Abuja. Babafemi ya ce jami'an hukumar ta NDLEA sun kama wasu manyan kayayyakin maye da suka haɗar da opioids da ke da kimar kuɗi sama da naira biliyan 22 da miliyan 700 a tashoshin ruwa guda uku da ke Iko. Ya ce an kama Ogofo ne a ranar Litinin 7 ga watan Oktoba a lokacin da yake ƙoƙarin fita da haramtattun miyagun ƙwayoyi daga filin tashi da saukar jiragen sama a cikin jakunkunan goyo guda shida da aka sanya su a cikin manyan akwatuna guda biyu. Ya kara da cewa matashin ɗan shekara 29 da ya kammala karatunsa daga jami'ar Chukwuemeka Odumegwu da ke Uli a can jihar Anambra ya bar ƙasar Thailand ne a ranar 3 ga watan Oktoba a jirgin Qatar Airways da ya ɗaya da zango a birnin Doha. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta tabbatar da tsare wasu mutane biyu masu buƙata ta musamman bisa zargin su da yunkurin sace babur mai kafa uku daga hannun wani takwaransu mai buƙata ta musamman. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Benjamin Hundeyin ya fitar, ta rawaito wanda aka ƙwace wa babur ɗin ya kai rahoton faruwar lamarin ga ofishin 'yan sanda na Denton a ranar Alhamis da ƙarfe 3 na rana. Sanarwar ta ce direban a ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare suka tare shi a matsayin fasinja a shataletalen Boson Oigbo zuwa gadar Third Mainland. Ta ce direban da farko ya ki amincewa da buƙatar su ta ajiye su a mahaɗar gadar Third Mainland Bridge. A nan ne ɗaya daga cikinsu ya yi amfani da wata wayar kebur ta hanyar shaƙe shi a wuya. Matukin babur ɗin ya yi kokawa da fasinjojin da ake zargi, inda ya sauya hanya zuwa Ukpaba. A nan ne aka kama biyu daga cikinsu yayin da guda ya tsere. To a fagen siyasa kuwa, jam'iyyar PDP a jihar Kano ta zaɓi sabbin shugabanni da za su tafiyar da harkokin jam'iyyar a nan gaba. An zaɓi Yusuf Ado Kibiya a matsayin sabon shugaban jam'iyyar a nan Kano. Sai dai an kammala zaɓen da aka fara tun a ranar Asabar da yammacin nan. Kuma shugaban kwamitin zaɓen daga shelikwatar jam'iyyar ta ƙasa, Halilu Abubakar Mai Zagami, shine sanar da sakamakon. Kibiya ya samu gagarumin rinjaye inda ya samu ƙuri'u 3,964, inda ya doke abokin hamayyarsa Nura Nuhu wanda ya samu ƙuri'u 244. Bayan sanarwar, Barista Abdul Fatah Muhammad ya rantsar da sabbin zababbun shugabannin jam'iyyar na jihohi 39 da suka hada da Honorable Kibiya. To sai dai kuma Injiniya Ahmad Rufa'i Dagumawa, shugaban ƙungiyar 'yan takarkarin majalisar tarayya na jam'iyyar PDP, yayin taron manema labarai a yau yayi Allah wadai da taron manema labaran da jam'iyyar PDP ta yi a nan Kano yayin wani taron manema labarai da ya kira a yammacin yau. Ya kuma taya sabbin shugaban jam'iyyar PDP, ko kuma ce sabon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Alhaji Yayari Ahmad, murnar kama aiki.
Shugaban Majalisar Shura ta Malaman Jihar Kano, Malam Ibrahim Khalil, ya bayyana amana da nutsuwa a matsayin wasu daga cikin manyan abubuwan da suka tabbatar da ingancin taron maulidi a faɗin duniya. Sheikh Khalil ya bayyana hakan ne a daren jiya yayin wani taron maulidi da fiyayyen halitta Annabin tsira sallallahu alaihi wasallam da aka gudanar a nan birnin Kano. A cewar shehin malamin, nutsuwa wata siffa ce da ya kamata a ce duk wani musulmi a duniya ya suturta kanshi da ita, musamman a gararen da ake ambatan Allah da manzansa, kamar tarukan maulidi da masallatai da sauran wuraren da ake gudanar da bautar Ubangiji. Ko da yake zantawa da manema labarai a gefen taron maulidin, Sheikh Khalil ya ce wajibi ne mutane su zama masu nutsuwa a lokacin da ake zancen addinin Musulunci. To, gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya dakatar da mai bashi shawara na musamman kan harkokin albashi da fansho, Bashir Ado, saboda fitar da abin da gwamnati ta bayyana a matsayin sanarwar da bata dace ba dangane da aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Sanarwar dakatarwar ta fito ne a ranar Asabar a wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Bala Ibrahim ya fitar. Takaddamar dai ta fara ne a lokacin da rahotanni suka riƙa yawo a kafafen yada labarai cewa gwamna Namadi ya amince da sabon mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ga ma'aikatan jihar. Sai dai a sanarwar ta Ibrahim da ya fitar ta fayyace cewa ikirarin da aka yi bai yi daidai da matsayin gwamnati ba. Ƙungiyar rajin tabbatar da adalci a hukumomi da ma'aikatan gwamnati da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, SERAP, ta nemi a gaggauta sauya ƙarin farashin man fetur na baya-bayan nan. Ƙungiyar ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci hukumar NNPC Limited da ta sauya ƙarin farashin man fetur na biyu a cikin wata guda har sai an saurari ƙara da kuma yanke hukunci a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda take kalubalantar halaccin ikon hukumar NNPC Limited da ƙara wa al'ummar ƙasar nan farashin mai. A watan da ya gabata ne SERAP ta kai ƙarar shugaban ƙasa da kamfanin NNPCL akan gazawar da aka yi wajen sauya ƙarin farashin man fetur ba bisa ƙa'ida ba da kuma binciken zargin almundahana a hukumar ta NNPC Limited. A cikin buɗaɗɗiyar wasiƙar ta mai ɗauke da kwanan wata 12 ga watan Oktoba bana, mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktanta Kolawole Oladare, SERAP ta ce karuwar farashin man fetur na baya-bayan nan ya zama izgili ga shari'ar da ke gaban babbar kotun tarayya, kuma yana haifar da barazana ko cikas da nuna son zuciya ga shari'a. Tsohon ɗan majalisar dattawa Shehu Sani ya bayyana ɓacin ransa akan matakin gwamnatin jihar Enugu ta ɗauka da sanya harajin ajiyar gawa da gawarwaki. Yana mai cewa matakin yana nufin mutane ba za su iya hutawa cikin kwanciyar hankali ba duk da sun mutu. Sani ya bayyana hakan ne a wani takaitaccen rubutu da ya yi a dandalinsa na X a yau Lahadi. Hukumar tattara kudaden shiga ta jihar ta sanar da naira 40,000 a matsayin harajin ajiyar gawa da masu gawa za su biya da zarar ba a binne ta ba cikin sa'o'i 24. Sai dai a martanin da Sani ya yi ya wallafa, ya ce sanya harajin gawarwaki a Enugu a ƙarshe yana nufin mutum ba zai iya hutawa ba cikin kwanciyar hankali ko da kuwa ya mutu. Gwamnatin jihar Enugu ta yi ƙarin haske akan harajin ajiyar gawarwakin da aka sanya a jihar, wanda ya haifar da cece kuce. Sai dai ta bayyana cewa ba wai an yi shi ne da niyyar samar da kuɗaɗen shiga ba, sai dan a hana ajiye gawarwaki fiye da kima a ɗakin ajiyar gawarwaki da al'ummar jihar ke yi. Mai fafutukar kare haƙƙin ƙabilar Yarbawa da aka fi sani da Sunday Igboho ya miƙa takardar koke wa gwamnatin Birtaniya. Ba san abin da ke cikin takardar koken ba, amma ana kyautata zaton Igboho na neman goyon bayan Firaministan Birtaniya Keir Starmer domin kafa ƙasar Yarbawa. Olayomi Koiki mai magana da yawun masu fafutuka, a cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X a yau Lahadi, ya ce Igboho ya miƙa buƙatar a madadin Adebanji Akintoye, shugaban ƙungiyar ƙabilar Yarbawa. Da misalin ƙarfe 2 na rana ne Chief Sunday Igboho ya miƙa takardar koken ga Firaministan Birtaniya a madadin Farfesa Adebanji Akintoye, shugaban ƙungiyar kafa ƙasar Yarbawa, da Olayomi Koiki mai magana da yawunta a Downing Street da ke birnin London. To, ƙarfe 6 har da mintuna 11 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi.
Biyar kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. Ahmad Kabo Idris ke gabatar muku da labaran ƙasa da na ƙetare kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar tofa albarkacin bakinsa kan labaran da yake ji yanzu haka kai tsaye ta dandalinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Tuma da bari mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a kudancin ƙasar Lebanon ta ce tankunan yaƙi na Isra'ila sun ta kutsawa cikin wani matsugunin da ta san wato wani matsugunin ta kenan da sanyin safiyar Lahadi, wanda shine na baya-bayan nan. A cikin wata sanarwa da ta fitar, rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon ta ce wasu tankokin yaƙi guda biyu na sojojin Isra'ila sun lalata babbar ƙofar wani ofishi da ke Rama kusa da kan iyakar ƙasar Isra'ila tare da shige wurin ƙarfin domin neman ya tabbata. Kimanin sa'o'i biyu bayan haka, ta ce an yi harbe-harbe a kusa da inda hayaƙi ya shiga sansanin, lamarin da ya sa jami'an wanzar da zaman lafiya 15 suka samu ciwon fata da kuma ciwon ciki. Sanarwar ta zo ne bayan da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya buƙaci UNIFIL da ya ƙauracewa yankunan da ake gwabzawa nan take. Ƙungiyar masu kiwon kaji ta ƙasa ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar kwandon ƙwai a halin yanzu da ake sayarwa tsakanin naira 2,500 zuwa naira 6,000 ya koma naira 10,000. Sakataren ƙungiyar ta FAN a babban birnin tarayya Abuja, Musa Hakim ne bayyana hakan a lokacin da yake jawabi ga manema labarai na bikin cikar ranar kwai ta duniya a Abuja. Hakim ya yi kira ga gwamnati da ta kafa dokar ta ɓaci a ɓangaren samar da kwai, inda ya gargaɗin cewa idan ba a gaggauta shiga tsakani ba, babu makawa kwan zai yi tashin gauran zabi. Ya ƙara da cewa lamarin zai ƙara taɓarɓarewa ƙarancin nau'ikan abinci masu gina jiki a tsakanin 'yan Najeriya, inda ya alakanta ƙarin da kunno kai wanda ya kunno kai da tsadar sufuri wacce ta biyo bayan cire tallafin man fetur da kuma hawa farashin kayan abinci da masu sarrafa shi ke yi. To a fagen na wasanni, tawagar Super Eagles ta Najeriya ta tashi zuwa ƙasar Libya domin buga wasa zagaye na biyu da neman tikitin shiga gasar cin kofin Afirka da za su fafata a Mediterranean King Night a ranar Talata. Wani faifan bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta da ƙungiyar a ranar Lahadi ya nuna lokacin da 'yan wasan suka hau mota daga otal ɗinsu zuwa filin jirgin sama da kuma isowarsu filin domin shiga jirgi zuwa ƙasar da ke arewacin Afirka. Eagles dai sun yi fafutuka kenan sosai don karya lagon 'yan wasan Libya, inda suke nasara a karawar farko da aka yi a filin wasa na Godswill Akpabio da ke Uyo, babban birnin jihar Akwa Ibom, a ranar Juma'ar da ta gabata. Dan wasan tsakiyar Lazio da ke fannin Italy kenan, Fasoyi Delo Bashiru, wanda ya fito daga benci a cikin wasan, shine ya zara ƙwallo a ragar zakarin Afirkan har sau uku. To sauraro, ƙarfe 6 har da mintuna 15 a gidan Dabo da ke birnin Kanon Dabo, daidai lokacin da labaran ƙasa da na ƙetare ya kammala. Sai dai kafin mai sallama ga bitar kanunsu. An ji cewa wasu 'yan bindiga sun harbi wani tsohon janaral a can jihar Zamfara. Rundunar 'yan sanda ta kama wasu mabukata ta masu buƙata ta musamman kenan biyu bisa yunkurin satar babur mai kafa uku. Masu fafutukar kare haƙƙin ƙabilar Yarbawa Sunday Igboho ya jagoranci mika takardar neman kafa ƙasar Biafra ko kuma ce ƙasar Yarbawa ga Firaministan Birtaniya. A ƙetare kuma, rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tankokin yaƙin Isra'ila sun kutsa kudancin ƙasar Lebanon. To karin maganar ma a yau na cewa holoko hadarin kaka ba ruwa sai cida. Holoko hadarin kaka ba ruwa sai cida. A madadin Kolawole Omoni, jami'in da ya tsara labaran nan tsaf kamar yadda aka ji.
Fadil Muhammad Salihu ne sada da ku, sunana Ahmad Kabo Idris nake cewa mu kwana lahiya.